Wallahi ban taɓa tunanin baka da ƙwaƙwalwa, baka da tunani ba wallahi sai yau. Ni a raina ba na son ka, abinda kai mun ka fita daga raina wallahi.
Ai me yasa kake haka ne?
Kai ka kawo mana mutumin nan, ni ban san shi ba. An taɓa yin daman mutum ka kawo mana akan titi fa muka haɗu da shi.
Fa har shayi ya bamu a kofin ɗin tangaran mai daɗin gaske.
Babe, ba mutanen nan ba ɗan gwamna bane wannan?
Suwaye, aina?
Gashi nan.
Subhanallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji.
Wai wannan mutumin ne ya zo ya kawo mana wani mutum ya mana agent za mu tafi Saudiya. Wai ashe mutumin nan ma gaba ɗaya sai da muka kwana muka wuni a airport ba mu gansa ba.
In dai na fuskance ku kaman za ku je umara ne aka damfare ku ko?
Eh, a'a.
Eh, an damfare mu, ga wanda ya sa nan.
Ina ticket, ina visa?
Yawwa.
Gashi.
Alhamdulillah, Alhaji.
Ba haka tsarin yake ba. Wannan passport ne, akwai ticket daban, akwai kuma visa. Saboda haka ni da matata yanzu umaran mu ma za mu tafi. Za mu tafi can kamfanin Riya da mu je mu karɓi ticket da visa mu da passport ɗin mu, sai mu tafi.
Ga kayan.
Komai ya kammala ko ciya?
Komai ya kammala.
To alhamdulillah.
Kuma masaukinku na Madina da Malam Barrawa a Madina suna jiran ku.
Wayannan bayan Allah da kake gani, da ɗan gwamna da kuma Dauda.
Alhaji Dauda da ya.
Za mu taho nan ofis ɗin Riyadh Travel and Tours. Sai muka gamu da su a hanya, an yaudare su, an karɓi kuɗin su, za a kai su umara. Babu ticket, babu visa, kwanan su ɗaya da wuni a airport.
Ku kwantar da hankalinku, tun da kuka zo Riyadh Travels kukanku ya ƙare. Muna aikin haji, muna aikin umra, muna bizar Canada, China, Dubai, Qatar, Kuwait da ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ana visa, ana ticket, a tashi lafiya, a sauka lafiya.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travelings and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Ni ma shine zaɓi.
Adireshin mu muna nan a lamba 484950 Mai Kasu Plaza, round ɗin Hajj Camp, opposite INEC office. Lamba waya 08039524899 da 08036874147, sai 08108942891 da 08064381416 ko kuma Gmail ɗinmu riyatravel@gmail.com.
Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Al'umma, albishirin ku ga daɗi ya zo. Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ya kike?
Lafiya lau, kaifa?
Ina cikin ƙoshin lafiya. Ya na ganki a nan haka, ina za ki je haka?
Wala ina jiran abin hawa ne.
To mu je mana in sauke ki.
A'a, na gode.
Amma kiya ta tsayuwa cikin ranar nan. Haba. Ki ji tausayin kanki mana, mu je in sauke ki.
A'a, na gode.
Ba zan matsa miki ba. Tunda kin ce ba kya buƙatar kyawun mota. Bari in ji. Na bar ki lafiya.
Mina. Mina!
Na'am.
Fito. Ina ta ce mu je mu ɗibo wa dabbobi abinci.
Inna lillahi wa inna. Wallahi yunwa nake ji.
Ni ma yunwa nan nake ji. Mu je, in mun dawo sai mu ci abinci.
Kai, yauwa mai gida.
Eh.
Na ji fa za a yi wata babbar gasa dan bi a Legas. An ce mota za a saka.
Ha ba na ya buge su miki ba sa.
Ya kamata ku shiga wallahi.
Ai mai gida zai shiga. Ai bari ka ji na gaya maka.
Kuma ina ci Lagos.
A'a. Shikenan ma.
Ai bari ka ji na
Gashi can. Allah ya taimaki sarki. Ka gan shi nan. Shi ne yake ta cika baki. Wai shi wannan abu kaga shi dan tsurut wai zai kara da kai.
Yanzu wannan ne yake cewa zai damba da ni? Kallasain da ka san an kifa turmi, wannan ne yake cewa zai kara da ni?
Haka na gani.
Kai Bashir ɗan tsugudidi, in ban da rashin kunya irin taka, kai haka ce za ka yi damba da sarki?
Kai Dauda, dala da mu baki. Wace ta kai da uban gidanka za a yi Ɗahiru. Ba kai ba. Kai karan kaɗa miya. Kai baka wuce a yi shanya da kai ba. Wace ta kai? Ana ta uban gidanka. A mumuni.
Na'am.
Wannan ba wai cika baki bane.
Sarki?
Ina sarkin? Ku ne za a yi ta muku abin nan, sarki na makareta?
Allah taimaki sarki. Bawan Allah nan dan uwana ne, kuma na tabbatar ya ƙetare iyaka, ya cika baki da yawa. Dan Allah kai haƙuri, na san yanzu a fusace kake, dan kar kai mai zuwa ɗaya. Kaga ya zo muka a bar mu da jinya.
Mummuni.
Na'am.
Ka ƙyale wannan, bai san inda yake mai ciwo ba, mahaukaci ne, ina ji shaye-shaye.
Kai da kake damba da gawurtaccen yan dambe, me za ka saurari wannan abin nan dan guntun? Allah wallahi.
Wannan abin zan ci tsoro? Wannan abun ba wannan da ba kowai ba. Waye shi?
Kai ka saurara, sarkin kake nuna da yatsa saboda baka da kunya.
Dauda.
Sarki wadda aka naɗa aka yi wa algeta. A ina aka naɗa sarkin?
Dauda, ka ƙyale shi, ka ci gaba da wannan. Na rantsi da Allah in na naushe ka, Allah sai ka ne kuje kusan nutsewa a ƙasa.
Allah ya kuci zuciyarka.
Mummuni, ka bar nan bige shi.
Sarki.
Wallahi
na san yanzu a fusace kake. Wannan da ya ƙetare iyaka.
A mummuni.
Na'am.
Na kalubalanci sarkin dambe, zan tafi gari kuma in faɗa. Tun da ya gagara dambe da ni, ba sarkin dambe bane, sarkin makareta ne. Aikin banza, aikin wofi. A zo a tara mutane ana wani sarki. Ana na ka ina altaban, ina rawanin, ina dogaran. Mu za ka yawa sai mun faɗa dan sarkin ya gagara dambe da ni. In ya cika sarki ya yi dambe da ni. Ba haka ga lokacin su Jafaru ba, su Alimura, su sanin gidan ɗan Kande. Haka ga yi. In buge kan ƙetare kan raba ƙafa kanka. A kwana na fesa ma ruwa kanka. Banza aikin wofi.
Kaga sarki, bin Allah da za ku ƙyale ni in ba wannan sai na toshe kansa wallahi. In tashi haɓarsa Allah. Allah.
Sarki, ina da magana. Bawan Allah nan ya cika baki. Ya ƙara cika baki. Alƙur'an idan ba a yi damban nan ba, ya je cikin gari ya yi wannan maganganun, to za mu ji kunya. Ya kamata a yi.
Shikenan, ba komai mummuni. Tunda kun ce a yi za a yi. Ko ba haka ba? Amma ni da a tsari na ni ba na faɗa da irin waɗannan ƙananan mutanen. Ba na damba da irinsu.
Girman ka ne.
Allah oga, ka san yadda za a an shiga filin daga Allah ka yi ma dukan rabani da yaro wallahi.
An gama.
Yadda zai gane gabas ya kasa gane kudu.
Allah wallahi.
Ba matsala mun.
A'a, nan da ka ƙyale ni da shi kuma saboda kakka ce na zaki.
Mu je Dauda.
Allah da fuskarsa zan dausa. Mumini, zo mu tafi. Allah.
Anya ko yadda Bashir yake zakalkalewa gaskiya da walakin kamar ya san mutanen nan. A gani nan.
Amma kin san me? Yau ma ya kamata mu tambayo baba domin mu je kallon damben nan.
Sai ki ta zuwa aiki, baki da aikin yi shi yasa.
Ni ko ina mamaki. Jiya kin fi kowa zumuɗin zuwa gurin damben nan, amma yau gashi jikinki yayi wani sanyi, kin yi lagab.
Ke ni fa na yi tunanin damban wani abin arziki ne, sai da na je na ga shiririta ne da shirme, shi yasa kawai ya fitan min a rai.
Nan kuma ɗaya. Ni dole zan je kallon damben nan ko dai in ga yadda Ɗahiru zai ɗaga ƙaton nan ya narka shi a ƙasa.
Au. Ke saboda Ɗahir zaki je kallon damban?
To ai jira. Ba ni kaɗai ba, duk mutanen garin nan. Saboda Ɗahiru za su je kallon damben nan. Saboda damben da ya je ya burge kowa.
Kin ga ba fa burgewa fa a cikin dambansa. Ba kuma wayo, kawai sa'a ce Allah ya bashi, ba wani dabarar sa bace ba.
Ke da ba 'yar dambe ba, ta ya za a yi ki ce sa'a ce kawai ya samu?
Ladi, da haka na ji mutane suna faɗa a gurin, kinga ku ai ni ma dole in ɗauka hakan ne.
To jira ki ji, duk wanda ya faɗi haka wallahi hasada ce kawai. Ni dai ya mun kuma dam saboda shi zan dinga zuwa damben nan.
To insha Allahu yau sai an kada shi ta yanda ke kanki ba zai ƙara burge ki ba a cikin wurin damban nan. Allah ba zai taɓa bashi sa'a ba yau.
To ai jira ki ji, wallahi ba wanda ya isa ya kayar da shi duk 'yan damben da suka zo garin nan saboda ya fi su ƙarfi.
Ladidi, idan ba so kike raina ɓaci ba, ki daina min magana 'yan damban nan domin babu abin da ya haɗa ni da wani dambe.
Allah ya baki haƙuri.
Ki ɗaukar mamun nan mu kama kanmu mu tafi gida. Maganar dambe, me za mu yi da wani dambe?
Ai tun da na ga wani ɗan tsugudidin, billahi lazi la ilaha illa huwa, na san annoba ta sauka a garin nan.
Kana ji? Kana ji Dauda? Abinda zami zuwa zami a same shi ai magana da shi, ko nawa ne zan ɗauka in bashi kawai ya janye maganar damban nan. Saboda kai ka san halin irin waɗannan mutanen, yanda ka ga mutum, yanda ka gansa a cure kamar turmi, kuma kai ka san irin ƙarfin masifa gare su.
A ni zan gaya ma fa, inda ka san talauci haka yake. To mu bi ma ya muka yi da shi, barantana kai kaɗai. Kaga yadda muka fafata da shi.
Kawai ni na gwammace ƙara ko nawa ne in ɗauka in bashi ya ƙyale mu kawai, ya daina bin mu da wannan sharrin.
Gwarin mu samu mu san yadda za mu mu lallaba shi ya samu ya tafi. Kaga ta haka ne za mu ci mu ba babbaka, ko ba haka ba ne? Ai Allah na. Kai kai kai.
Dauda, me yake faruwa?
Cikina ne ya kulle wallahi.
Ka dalla malam, ka rufe mutane baki. Wannan ciye-ciyen naka, tunda muka zo garin nan baka da aiki, ka ci wannan ka ci wannan, yadda ka san kai ka kawo yunwa duniya, yadda ka san baka taba cin abinci ba. Kaga.
Ni magana da kake mu sai uwa in kashi a wanda haka nake ji.
Kaga da Allah Dauda, kar ka zuban mana da mutunci, ka bari mu karasa gida, in ya so sai kai ba haya, saboda a nan babu gidan wanka, ina za ka yi?
Wannan dogo hanya zan ɗauka? Ina zan je in kai? Wallahi sai in jika wando na da ba haya wallahi. Ai billahi lazi duk inda na samu kawai shiga zan je kai. Haba ni wannan.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zan tsaya ka ba wallahi, tafiya ta gida zan yi wallahi, mashiricin banza, mashiricin wofi.
Nafisa, kin san me ya faru a gidan bikin nan?
A'a, sai kin faɗa.
Ai in gaya miki, mun gama shiryawa muna jiran mota kawai ta zo ta tare mu, sai ga kwarto ya faɗa gida.
Na shiga uku, kwarto!
Wallahi kwarto.
Inna lillahi, ku koya kuka yi?
Kai razana.
Kai, kai, lafiya. Lafiya. Kai, menene?
Kwarto a ina?
A ina?
Ya shiga ba.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i, wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Minna da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai, baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Assalamu alaikum, sunana Salisu Opera.
Sunana Abdulsalam Said.
Sunana Yasir, wanda kuka fi sani da GMB.
Sunana Muhammad Salim Hassan.
Sunana Ibrahim Said, wanda aka fi sani da Ibrahim S. Gombawa.
Ta ina kuke samun data mai sauƙi da kuke amfani da ita a cikin wayoyin hannunku?
A ina kuke samun recharge card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ta yaya kuke biyan NEPA bill a gidajenku?
Ina kuke samun scratch card domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO?
A ina kuke samun data card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ina samun data mai sauƙi kuma mai daɗin amfani a application ɗin Spark Data.
Ni ina amfani da manhaja na Spark Data a wayata ta hannu domin samun recharge card da kuma printing wa jama'a gaba ɗaya.
Ni dai ina amfani da Spark Data domin biyan NEPA kuɗin wuta.
Ni ina amfani da manhajar Spark Data domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO.
Ni na amfani da Spark Data domin printing data card da kuma ba da sari.
Ka garzaya Play Store ka sauke naka.
Sannan ba mu tsaya iya nan ba, da Spark Data za ka iya printing recharge card, za kuma ka iya printing data card. A Spark Data za ka iya printing result kamar NECO, WAEC da sauransu. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Spark Data. A Spark Data akwai referral mai tsoka Ta yadda za ku samu application ɗin Spark Data, da fari za ku je Play Store ku yi searching Spark Data, ku yi installing, sannan kuma ku yi register, sai ku ci gaba da more garaɓasar Spark Data akan wayoyinku na hannu.
Wa alaikum salam, kun dawo? Ya na gaba ku ci ko buhun ba?
Ai iya shi kaɗai muka samu.
To ku shige ku juyo dabbobin.
Na ce mama, me za a dora? Na ga rana ta fara faɗuwa.
To ni gidan barka zan tafi. Ku za ku dora abin da za ku ci.
Wallahi mama, ni da ita gaba ɗaya kasala muke ji, da dai kin dora kafin ki tafi, kafin ki dawo kin ga mun karasa.
To in kun ga za ku dora, ku za ku ci. In ba za ku dora ba, in kun ji yunwa, kwa dora.
Kai mama.
To ni kun ga tafiya ta.
Ya ƙarya kake. Allah ya kama ka munafiki.
Wallahi ba haya nake.
Ba haya uban Ƙarya kake yi.
Wallahi ba haya nake.
Duk dazuzzukan nan sai ka shigo gidan
matan ai bako ne ni, wallahi ban san nan kam.
Ba kake
Wallahi
Ina ina suna ina sun ina suka yi.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Sarki, ni ma a shafa min kaina.
Kai ya ne kamar yayin shafa maka
Ko Allah ya ba mu ita ku sarki. Allah ya taimaki sarki.
A a dan ba ne dole a shafa maka.
Allah ya ja zamanin
Za ka yi albarka.
Allah ya taimaki sarki.
Za ka yi albarka. Kawai gobe ka fito a ɗame kawai a haɗu, ka gane, a haɗa a mutu.
Kai Ɗahiru, mai ƙoƙari mu bar garin nan.
Kai faru.
Wallahi zuwan garin nan da muka yi ba sa'a.
Ban gane ba, mu haɗa kayan mu bar garin nan. Ka san me ya kawo mu ko za ka ce wani mu haɗa kayan mu bar garin nan?
To kawai shikenan, daga kuskure, daga ɗan kuskure.
Ya za ka ce ɗan kuskure kaɗan? Ba mamaki zuwa kai ka shiga musu gida ko?
Daga ɗan kuskure kawai matsuwa ta kama ni, naje na shiga gida zan ba haya, ka san ciki na ya murɗa. Kawai su wasu mutane biyu suka zo aka rufe ni, wallahi da na yi kuskure, kaga wani da ya ɗauko taɓarya da ya mazgara min ita, wallahi sai dai a ɗebe ni.
Ai sai ka kula da kyau. Duk garin da ka je sai ka kula ka duba yanayin al'adar su garin, yanayin al'adar garin su. Nan garin in ba ya zo mutum baya shiga musu gida.
Haba Ɗahiru, to ina ne ba a taimako? Matsuwa ce fa ta kama ni, ina ne waye ba za a yi uzuri ba? Haba da Allah.
Ai Allah ya taimaki ga basu karere ya ka ba wallahi tallahi. Da tarkata ka zan yi kawai in sa a wuce da kai gida.
Ai kawai Ɗahiru, ka gane ni daga yanzu Allah ya da sassa sassa kawai na daina gabza ciki na abinci, na ebi awara, na ebi tuwo tuwo kawai aka ɗiga man shanu sai na ci. Ka duba farfesun wannan nama da aka kawo, waina da sukari da kuli in ci, tuwon dawa, shinkafa, burabusko, waye garin nan sun mana sauka ta ni'ima, amma ciki na ya riga ya murɗe dole gaskiya. Irin su ne wa'annan.
Allah taimake ka. Ko ina an zaga an yi kuwa.
To
amma iya wa'annan mutane aka samu, duk yauran sun fita kasuwa.
Allahu akbar. To madalla. A haka din ma ya isa. Sai wanda ya je ya gaya wanda bai ji ba. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
To liman ai mana addu'a.
To salatin annabi 10.
Salatin annabi 10.
Wannan ci gaba da wannan baiwar Allah ta zo mana da shi, Allah ya sa alkhairi ne a gare mu. Allah ya sa alkhairi ne a gare mu. Kuma ya maida ita gida.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Amin. To jama'a, salamu alaikum. Alaikum salam. Abin da isa na ce a tara ku alheri ne izo mana. Ko ba gaskiya ba? To na gani ba zan iya ajiye ni abin nan ne kaɗai ba, na ce al'umma ta ma ta mora. Ko ba gaskiya ba? Jami'a ce ta zo daga hukumar kula da dabbobi. Malamar asibitin Bitimariya. Asibitin kula da lafiyar dabbobi. To ta zo za ta ba mu tallafi da kuma magunguna na dabbobinmu. Duk wanda yake da lalurar dabbobi ƙanana da manya to ya taho ga malamar jami'ar asibitin Bitamariya za ta tallafa ko allura ko magani. Bari dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, ko ba gaskiya ba? Ranki daɗe, ga cika jama'a.
Allah ya taimake ki.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda mai gari ya yi bayani, na zo ne daga hukumar kula da lafiyan dabbobi ta ƙasa domin in duba lafiyan dabbobinku, mu ga me yake damun su domin a ba su tallafi Da kuma magani kyauta.
Alhamdulillah. Abun yayi.
Ci gaba ya zo.
Allah ya taimake ka. Tambaya ce da kai? Ina da tambaya. Sai ka daga hannu. Na daga. Na daga. Baya wa jami'in Bitimariya karan tsaye.
Gaskiya ne.
Na daga hannu. To ranki daɗe, yana da tambaya.
Ok, to ba damuwa, ina jin ka.
Ranki daɗe. Ni kaza ce da ni. Kazan nan ta yi kwai amma ta ƙi ta yi kwanci. Na kama ta na ɗora ta sauka. Na ɗora ta sauka. Na ƙara kamawa na ɗora ta sauka. Ƙarshe dai na ga kwan da ya lalace, sai ni na kwanta abuna.
Eh, ba damuwa, zan zo sai in duba kazar, sai in ga me yake damunta, sai a bata magani.
Na'am. Ya tabbatar maka. Sheku ne?
Ranki daɗe, ina tambaya. Kusan in ce na fi kowa farin cikin zuwanki wannan yanki namu. Domin ranka yadda kai ka sani saniya ta akwai matsalar ciwon samoran nan nata. To ka san duk maganin da zan yi har yanzu saniyan nan Allah ya bata lafiya ba.
Na sani, na sani.
To tunda Allah ya kawo ki, to alhamdulillah, wannan ita ce babban matsala ta.
Ni da abin nake tunani saniya biyar biyar ce. Ba ta nan bace. Sai siyo ta baka aka manta a jogana. Ana sauke ta muka je muka siyo ta.
Allah sarki, Allah sarki. To ba matsala, amma ka san da yake ni ba a nan na yi karatu ba, na yi karatu ne a ƙasar Turai. To cututtukan da yawa ban san su sunansu da Hausa ba.
To kaji ita bata san sammori, bata san shi ba, ta fi sanin turanci, sai ta zo ta gani ganin takarda kuna sannan sai ta abin nan.
Shikenan, alhamdulillah.
Ka daɗe, ni ma na da tambaya. A ni agwagwa ta ce da nake kiwo.
Eh.
Kullum agwagwan nan ba ta da wani aiki sai zubar da hawaye. Ƙarshe kuma ɓurgu ya kama ta.
Karo karo agwagwa ce da kai. Maza take bi da agwagin maza take bi wallahi.
Ranka daɗe, agwagwatawa?
Karo ce agwagwan ta kaji yadda aka yi alkur'ani.
Wala ɓurgu ya kama ta.
Karo ce Karo ce.
Ga kuma idan ta kullum zubar yayyo ike.
Ayya, shi yasa take zuwa gidana?
A'a, to.
Biye biye maza take yi.
Bin maza take. Ai cewa aka ce dama duk agwagwar take bin maza sai ta ringa tsiyaye.
Maza agwagi ba.
Maza agwagi.
To ranka daɗe, ai mata iyaka.
Ba matsala. Ita ma za a zo sai a duba ta a gani.
Dama an agwagwa tana bin maza.
Ah! Ake samu.
Ga wata shawara. Wannan baiwa Allah da Allah ya sa ta zo mana garin nan. Muna godiya ga Allah, mun san ci gaba ya zo, ranka ya daɗe. To me zai hana wannan baiwa Allah, ranka ya daɗe, ka umarce ta tafi gida gida ta duba dukkanin dabbobin da suka
Da Allah saurara ji ina zuwa. Ai abin duk mai sauƙi ne. Tambayoyin ma da ake da Allah aji. Wannan baiwa Allah malamin asibitin Bitimariya za ta bi gida gida, unguwa unguwa, ta shiga gidan gidaje ta ga larurar dabbobin ku ta ba ku magunguna daidai da wannan ku. Ko ba gaskiya ba? Saboda ka abatta yau, abatta ta huta.
Za ta bi gida gida.
To ranka ya daɗe, wai ni ina ji kana bitinariya, bitimariya, bitimariya. Wa ita bitimariya ne ita ce babban likitan dabbobi ce ne?
Baturi ya zo zaka zan Dan shi yake.
Ka tsaya maka bayanin ta mana.
Zaka tona mana asiri.
Daga kokar ina ga bitimariya ciwo.
Cikin mutum shirme. Baturiya ce ta zo gurin da kuke nema ku mana shirme kuma.
Jummai, ina zuwa ne haka?
Gidan kitso za mu je. Kin manta yau ne bikin gaje?
Har yau ake bikin gaji shine baki sanar da ni ba?
Aha, wa zai gaya miki? Ke da zaki auri dan birni, dan gidan masu kuɗi. Mu aikin fi ƙarfin mu.
Ban gane me kuke son gaya min ba. Kuna so ku ci mutunci na ne ko kuma?
Kowace ƙawarki da take nan ƙauyen baya-baya take yi da ke, saboda yanzu ke matar manya ce. Kin fi ƙarfin kowa a cikin ƙauyen nan, hatta samari ma gudunki suke yi.
Sanin kanku ne ban taɓa ware kaina daga gare ku ba. Kawai dai kuna ƙoƙarin cimma mutunci ne, kuma ba komai, na gode.
Ba haka ba ne, ke kika fara fita daga cikinmu, domin in har kina kula wannan mutumin ɗan birni, to ba wacce za ta sake zuwa kusa da ke wallahi.
Lallai Jummai, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko inda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, Duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Lalla, wannan mutumin da ke nema mai wannan shagon.
Ok, wannan?
Eh.
Eh, bai fito ba wallahi.
Kai. Ko shi yaushe zai fito?
Sai magarib.
Kai da Allah ba ni caza.
Ah. Ya kai?
Ya na gan kare yanzu baka fita ofis ba ne?
Wallahi tallahi kaga data ce take ta wahalar da ni tun safe, nake ta ƙoƙarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta ƙoƙari, to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan. Eh. Sai na ce bari in zo su tura mu. Kaga shi ma bai fito ba.
Aba Aji Mustapha, har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data? Aini tun da na samu wani app Data Plus, na wuce takaicin neman data a titi ko ta siya ta banki. Saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service, ka kasa siyan ko da recharge card. To akwai wani data, ka kwantar da hankalinka, in dai data ce. To yanzu ka samu ka gama da matsalar data. Kallo wani app ne Data Plus. Shi Data Plus zaka samu data cikin rahusa, recharge card da utility bills masu tarin yawa kamar siyan wuta da duk wani abu da ka sani na utility bills da ake yi akan ta nake yi yanzu. Saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data, ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani.
To laifinka ne. Gaskiya laifinka ne. Ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanya tuntuni.
To ai baka yi latti ba. Dan ko Data Plus har yanzu tana nan akan App Store da kuma Apple Store. Saboda haka kana da damar ka sauke shi. Abinda za a yi yanzu. Kai ba ni caza. Ai ni banda caza babu abin da yake kawo ni shagon nan. Gaskiya ne, domin samun data mai rahusa, mai inganci da kuma biyan buƙata, ku garzaya kan Play Store ku yi downloading ɗin app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa. Ga masu amfani da Apple phone, za su garzaya kan App Store ɗinsu domin downloading ɗin wato app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa.
Data Plus. Malam Bashir, wajen ka da zo.
A ina jin ka.
Ka san me ya kawo ni wajen ka?
Sai ka faɗa.
Kana ji? Arziki muka zo nema ba rigima ba. Ka manta da duk wani dabi da muke yi a gida, ko ba haka ba? Ka gane? Mu tsaya mu zaman lafiya, ka girmama ni in girmama ka, shine.
A ka fito mun a mutum. Kana son ka ce mun ka ji tsoro ka karaya?
Eh, na ji tsoron na karaya. Kawai ni rigima ce ba na sanyi. Saboda a garin nan kowa yana gani na da mutunci da daraja.
Ni Bashir dan tsuguni ne. Ba gaba da gaba ba, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. Duk ka gama zagaye zagayen naka, yau ga haka a guri na ba ma zanne ma bayan. Daga kai sai ni, ai kifi ya gama zirga zirgarsa a ruwa, masunci da ya watsa faɗa ɗab da ɗauko shi.
Shikenan. Kana ji? Ga kuɗi in baka. Na san talauci ne yake damunka. Tunda na san kana cikin masifa ta talauci, wannan na baka zai dan kashe maka wasu abubuwa.
A Dahiru, in na fahimce ka cin hanci zaka bani kenan. Cin hanci zaka bani.
Kai din banza, kai din wafi, kai ka isa in baka cin hanci? Kawai na tausaya maka ne saboda na kana cikin rayuwa kunci da talauci na rayuwa. Shi yasa na baka wannan abin nan ya kashe maka wasu matsalolin naka.
A Dahiru, me yadda kuɗin ka bana so. Dan bani da kai ba fashi a nan garin. Sai mun buga ta a ƙasa. Ina son in tabbatar ma da idan na kashe ka a garin nan, in na buge ka ka dafa ƙasa, ba ka da sauran wani daraja ko kima a garin nan. Duk wani mutuncinka ya zube, korar kare ka za su yi ma a garin nan.
Ka gane Bashir? Kar fa ka ɗauka tsoron ka nake ji fa.
Me kake ji idan ba tsoro na kake ji ba?
Ni ba tsoron ka nake ji ba. Ka san duk ɗan damben duniya yana da ƙa'ida, ko ba haka ba? Ni a cikin ƙa'idoji na, ni bayan da za in yi damba da ƙaramin mutum irin ku mutanen nan haka, ba zan taɓa yin damba da ku ba. Na fi so in samu mutum mai lafiya, mai jini a duka, dogo, wanda in muka buɗa na san mun buɗa, ko da ya kayar da ni ba wani abu ba ne ba.
A Ɗahiru, bari in gaya ma, waye na kashashe? Ina ga na kasa a jikina?
Ina tabbatar ma ka tuna fa ko a gida wannan kalmar da kake gaya min na kashashe shi ke haɗa rigima da kai. Kaga baka nemi a zanna lafiya ba. Ina fata ka buɗe kunnen ka saurare ni kuma. Matuƙar za ka ci gaba da wannan kalmar ba za mu taɓa samun daidaituwa ba.
To ai ba ƙarya ne maka ba. In kana ganin ƙarya ne maka, to mun gwada tsoho da ni da kai a ga waye lafiyayye.
A Ɗahiru, da na so in tausaya ma a rufa ma asiri. Amma tun da ka ce min nakashashe, alhamdulillah za ka ga aikin nakashashe. Dan badani da kai ba gudu ba ja da baya, kuma sai na tona ma asiri a garin nan.
Malam Bashir, ni fa karkai mun wata mummunan fahimta. Ni fa ba haka nake nufi ba fa.
Ɗahiru, ba wani kwane-kwane fa da za ka yi min. Dole ka zo gidan dambe, kuma idan ka zo gidan dambe dole damben nan a yi shi a gaban mutane, zan ma dukan da ba a taɓa yi ma ba. Kuma sannan in walakanta ka a gaban mutane, sannan in sa a mara mutuncin da ba a taɓa yi ma ba, wanda ko a sa karnuka su ma ko kare.
Wallahi Ɗahir, bari ka ji na gaya ma, wannan ɗan tsugudidin da kake gani annoba ne. In ka sake ka ce za ka yi damba da shi, billahi lazi kamar yadda ka make wannan gayan kyar ya faɗi, to haka wallahi shi ma zai maka.
Inda zaka san gayan nan ɗan bakin ciki ne kuma karfa ne. Har kuɗi na ce zan ɗauka in bashi amma ya ƙi.
Ha, ai dama na san ba zai karɓa ba. Shi da yake so ya kunyata mu, yaushe zai karɓi wayannan kuɗin?
Dauda, in ya san wata bai san wata ba.
Yawwa Ɗahiru, tunano mana wani abu.
Za mu san duk yadda za mu yi mu ga ya bar garin nan kafin a fara damban.
To ta yaya za mu yi mu kore shi nan da anjima?
Akwai yadda za a yi, Dauda.
Yawwa raskwana uwar lissafi. Tun da na ji kayi shiru na san akwai abin da kake tunano mana.
Ka san kowanne gari komai ƙanƙantarsa ba a rasa su da 'yan gulma da 'yan yaɗa jita-jita. Zuwa za ka nemo mana su.
Yawwa Ɗahiru, wani aiki za su yi mana kuma nawa za mu biya su?
Ko kuma ba za mu ba su ba, kuma kyauta za su yi mana wannan aikin. Dama su abin da suke jira kenan.
An gama, yanzu zan je. Kai dai ka gaya mu. Kai, akwai ƙwaƙwalwa. Shedarin gaske.
Kan Allah. Oh oh.
Ina? Ina? Ina?
Wai waye ne yake kira na?
Ni ne.
Haba.
Ah, ina ko ba ki gane ni ba ne? Ba ki gane ni ba?
Ya za in gane ka, na ga kai shiga arna.
Ai ba an ne ba ne. Wa'a. Wai ko ba matan makeri ba ce?
Ni ce. Yo garin nan waye bai san ni ba, ni matan makeri.
To ai da kakana da kakan makeri. Ai tare suka yi wasan ƙasa ai.
Allah sarki, to yaya ban san ka ba kuma?
Wani abu ne yake so ya faru a garin nan. To ni kuma Allah ya yi mun baiwa.
Eh, to fa.
Kin san in dai zan ga ɗan ruwa, to Allah ya mun wata baiwa sai na gano shi ko a ina yake.
Ɗan ruwa?
Ƙwarai kuwa.
Subhanallahi. Wani mun shiga uku.
A'a, ba ku shiga ba, in kun riga kun magance ba ku shiga ba, amma in dai aka bari ba a magance wannan matsalar ba, to wallahi za ku shiga dubu ma ba uku ba.
To.
Saboda akwai wani ɗan gajeren wada yana yawo mai kwalelan kai baki mai jajayen idanuwa.
To ko shine na gani wani ɗan tattirna baki mai jan ido ga ƙato kan ɗan ƙareren kai ke mun gano shi.
Kenan. To ba mutum ba ne, ɗan ruwa ne.
An shiga uku.
Kuma in ba a yi wasa ba, duk matan garin nan masu ciki wallahi sai sun haifi 'yan ruwa. In ba a yi ƙoƙari an magance ba, zai shanye wa ƙananan yara kafafuwa ya cutar da su ya kashe su gaba ɗaya.
Inna lillahi. To yanzu ka gane, yanzu inda zan gida zan tafi. Idan na je gida ba zan ma yi abin da na ce zan ba. Zai ko shaku ya to zan je in tara mai jama'a, ɗauki ɗan banza a jefa a ruwa kowa ya huta.
Isa na ce bari in zo in same ki in gaya miki dan a je a sanar da al'umma cewa kai ya kwaci mutanen gari. Zai ce bai iya ruwa ba. To kan ku yadda ai ƙoƙari a ɗauke shi a cilla shi ruwan nan.
Ai ko ya gamu da ni. In Allah ya yarda zan mai koya to sai an ɗauki shege an jefa a ruwa mu rabu da shege.
A jefa shi ruwa. Eh, kan a ba komai, kan nan zai rinjaye ya nutse ciki.
Allah ya ma albarka ɗan nan. To kar ka damu, in Allah ya yarda.
To ba komai.
Matsiyaci. Inna lillahi, mutanen gari, la ilaha illallah, annoba ta shigo gari.
Yuhu! Ronaldo na jefa man masifa dan gwaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, subhanallahi. La ilaha illallah.
Mata makeri.
Na'am.
Wannan wani irin sabbatu ne haka?
Au. Kai baka san abin da duniya take ciki ba ne?
Wace duniya?
Baka ji abin da gari yake ciki ba?
Wani garin?
Garin nan namu da muke ciki.
To yaƙi yake?
Aljani na ya shigo gari. Ya shigo in ga maka duk ya canza 'ya'yanmu kamanni. Ga nan sai haihuwa 'ya'ya ake yi idansa wasu iri, ga su nan duk sun canza.
Yau ya zo ga aljanin?
Ya kai me yasa kai baka san abin da gari yake faɗa ba?
Mata makeri.
Na'am.
Da Allah inda ki yi haƙuri. Wannan duk ruɗu ne irin naku na mata. Dan Allah ya kika gan shi shi aljanin, kuma a ƙofar gidan wa kika gan shi?
Ai malam, tun da nake ban taɓa ganin aljan irin wannan ba.
To dama ke kin taɓa ganin aljani ne har kika bambance tsakanin wani fari da baki?
A'a, ga aljanu na an canza mutum abu ya fito nan ba gashi gajere ta tarna mai katon kai. Ido kulu-kulu.
To yanzu nan in har aljanin ne, ina za ki gudu?
Gidan mai unguwa za ni.
To ai kan ki je gidan mai unguwan ya je nan da Ingila.
Tana dai bai biyo ni ba.
Eh.
Yanzu gidan mai unguwa za ni.
To ba ta makeri, sai kin dawo.
Yawwa.
Da Allah in kin dawo ki biyo ta nan.
Inna lillahi, mutanen gari ku taimake mu, ku taimake mu.
Kai, shedan da raba aiki yake.
La ilaha illallah Muhammad. Kuna ina? Kuna ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuna nan ma ba ku san abin da gari yake bi ba?
Me yake faruwa?
Masifa ta shigo cikin gari amma ba ku samu ana yi ba.
Me ya faru?
Dan ruwa ne ya shigo mana gari.
Mun shiga uku. Dan ruwa ne, dan ruwa.
Dan ruwa.
Inna lillahi.
Ya shigo gari ya ina ta kakkama mana 'ya'ya.
Mun shiga uku. Yanzu ya za mu yi?
A ai ba zancen tafe ƙirji ba ne ba, fitowa za ku yi mu tafi. Mu je mu nemi taimako a zo a fitan mana da shi a mai da shi rafi. Allah ba shi ya koma inda ya fito. In ba haka ba wallahi duk 'ya'yan da kuka haifa, duk 'ya'yan da muka haifa sai sun jirkice sun zama kamar sa.
To yanzu ni da nake da juna biyu ya zan yi?
A ke zauna, ke zauna. Amma ke to mu je mu samu da wasu mu tafi, in ba haka ba ke idan kika bi mu ba makawa, duk wanda ta san tana da juna biyu ka tafi ni.
Mu je, mu je.
Saboda duk 'ya'yan da aka haifa idan kuka ido huɗu da wannan ɗan ruwa, abin da za ta haifa irinsa ne. To mu tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dauda, ya ake ciki? Ya ake ciki?
Ai na cinna ma wuta.
Alhamdulillah Dauda.
Ka san me yake faruwa?
A'a.
Wata mata na samu irin mai yaɗa jita-jitan nan.
Eh.
Kawai ta je ta yaɗa, na gaya mata ce ɗan ruwa ne.
Alhamdulillah.
Yanzu mutane an haɗu, kowa ya kama gari kawai an ɗauka ɗan ruwa ne, ɗan ruwa ne.
Alhamdulillah. To yanzu abin da za ka taje ka tabbatar an jefa shi a gabanka. Ai duk ɗan da ya hana uwarsa bacci wallahi Yawwa.
Wallahi ba zai ba. Bari in je.
Yawwa. Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci.
Wannan haka yake, ba zai ba.
Rayuwa da lissafi a kayinta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Sai ya bar mana gari.
A fito mana da ɗan ruwa.
Bashir.
A malamin mu ne.
Na'am, batun damban nan. Har yanzu kana kan bakarka zaka kara da Sarki Ɗahiru?
Haba malamin mu ne. Ai dan ba aikin maza ne. Ai babu sani babu sabo, ina nan akan bakana. Ruwa ya ɓaci sai kwanan asali. Haba.
Ka burge ni, yanzu zan je in samu Ahmadu Baligi in ce a sa sunanka a cikin jadawalin wanda za su karɗa.
Lalle a gaya wa Ahmadu Baligi ina nan da kafata daram na tsaya.
Ka burge ni.
Ba gudu ba da baya.
Ka burge ni.
Yawa.
Shi ne wannan. Shi ne. Shi ne dai ko? Shi ne.
Me ne muku?
Shi ne wannan?
Me faru? Me faru?
Shi ne.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafawul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi dai tun ke takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa mu ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Ruwan idanu ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Faɗan gwamna burin ka kai ta burga su ga da kayan hanga ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi, har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi, zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,